Bismillahir Rahmanir Rahim. So da sha'awa. Kashi na 46. Kai tsaye ɗakin ta nufa, tana shiga ta faɗa kan gado. Ta ci gaba da rero kukanta. Da Ami da ke gefenta ta rarrashe ta. Cikin kuwan da tuno hamman can ta yi. Ta lamo a kan gado kamar mai bacci. Ganin ta yi shiru ne Amin ta fita ta barta. A falo ko da ƙyar shi ma yunkura a daddafe ya shige bedroom ɗin ya faɗa kan gado. Hannun shi riƙe da mararsa ya yi ta murginawa. Yana juyi hawaye na bin fuskarsa. Fulo ya jawo ya rungume da ƙarfi. Yana jin wani irin yanayi na shigarsa. Ya ɗau lokaci a haka sannan ya tashi da ƙyar ya faɗa bathroom. Ya sakarwa kan shi ruwa sannan ya fito ya shirya tsaf. Ya ɗau makullin mota ya ɓangaren nan ne. Kwance ya sami Umar kan gado kamar mai bacci. Ami kuma da shigowar ta ɗakin kenan tana ajiye kayan da ta shigo da su. Ya rusuna ƙasa ya sake gaida ta. Amsawa ta sannan ta samu bakin gadon ta zauna. Sai da ya kamar zai tashi sai kuma ya zauna ya ce, "Yauwa Ami, akan maganar rubuta littafin da Ummul take so ɗazu mun kira ita marubuciyar mun yi magana. Shine na ce mata zan haɗa ku da ita ta sake ji daga bakinki saboda ta ɗau abin da muhimmanci. Duk da dai daga yanayin yadda muka magana da ita ba za a samu wata matsala ba. Kuma bisa ga dukkan alamu Ummul ta ƙara samun anti don bata ga yadda take tayin rarrashin ta ba ɗazu." Nan da na Ami ta ji ƙaunar marubuciyar na ratsa ta, kasancewar a yanzu ba ta da burin da ya wuce ganin samun kwanciyar hankalin Ummul ɗinta. Da murna ta ce, "To madalla, kira ta mu yi magana, kaga sai na sake mata godiya ko?" An ɗagowa ya leƙo kan gadon ya ce, "Kari, miƙo min wayar ki." Da na sauri kuwa Ami ta ce, "Haba Usman, ka ce in miƙo maka mana, sai ka tayar min da ita daga baccin. Tun da zuba kuka take yi, da ƙyar na samu ta yi shiru." A hankali ta ɗan ɗago kanta, wanda dama tana jin duk zancen nasu, ta ɗauko wayar ta miƙo mai. Kansa a sunkuye ya sa hannu zai karɓi wayar. Cikin hikima ya haɗe wayar da hannunta ya riƙe yana murza yatsun shi biyu kan yatsunta cikin salon lallashi da so. Da sauri ta same hannunta tana kallon Ami. Ita ko Ami bata ma ga abin da suke yin ba. Dialing lambar bata jima tana ringing ba ta ɗauka sannan ya miƙa wa Ami. Ta karɓa ta sa a kunnenta sannan ta ce, "Assalamu alaikum." Cikin muryar ta mai sanyi da saisaita zuciya ta amsa sallamar sannan ta ce, "Wa alaiki salam, ina kwana?" Gyara zama Aminta tana fara ta ce, "Lafiya lau ɗiyar albarka, ya yaranki da mai gidan, ya kuma gurin manya?" Cikin ladabi ta amsa da "Lafiya lau, alhamdulillah." Cikin girma Ami ta ci gaba da cewa, "Yan nan Amin Umul ce." Jin hakan Garkuwar cikin tausayawa ta ce, "Ayya Ami, ke ce? Ya haƙurin mu na rashin Hamma Umar? Allah ya ji kansa ya mai rahama, ya sa can ya fi masa nan gurin, ku kuma Allah ya ƙara muku juriya da haƙurin rashin sa." Cikin sanyi Ami ta amsa mata da "Amin, na gode, Allah ya bada lada." Sannan ta ajiyar zuciya tare da ci gaba da cewa, "Usman ya sanar da ni yadda duk kuka yi akan rubutun littafin, kuma ya ce kina so ki ƙara tabbatar da sahihancin labarin, shi yasa na sa baki, kuma nake fatan za ki karɓi abin don taimakawa." Shiru ta yi don sauraron amsar ta, inda cikin girmamawa ta ce, "Insha Allahu Ami, babu matsala, zan iya ƙoƙari na in ga mun ba da saƙon da labarin yake ɗauke da shi. Duk da ina da wasu ayyukan banda wanda nake yi a yanzu, amma da yardar Allah zan aje komai idan na ƙarasa wanda nake aiki a kai yanzu, insha Allahu shi zan fara." Cikin jin daɗi ta ce, "To yar nan, Allah ya miki albarka, ya jibanci dukkan lamaranki, ya kuma biya ki da gidan aljanna." Daga ita har Usman da Ummul da "Amin, amin, amin ya rabbil izzati" suka amsa. Cikin sakin fuska Ami ta sake cewa,
"To sai haƙuri da ƙanwar take, ga ta nan kuka ko yaushe ta kasa daina shi, sai ki ci gaba da ɗora ta kan hanya, dan tabbas haɗuwarta da ke ya kawo canji a yanayin ta da insha Allahu." Garkuwa ta ce. Sannan Ami ta ci gaba da cewa, "Yauwa Aisha, na gode sosai, Allah ya bada sa'a, Allah ya baki ikon aikin alkhairin da kika yi niyya, Allah ya miki albarka." "Amin." Da aka suka yi sallama, Ami ta miƙa wa Ummul wayarta, ta miƙe tana kallon Usman cikin ƙaunar ɗan nata ta ce, "Fita za ka yi ko?" Yana inda yake zaune ya ce, "Eh, me yake buƙata in kawo maki?" Tana tafiya ta ce, "Ba komai, Allah ya kiyaye ka, ya dawo da kai lafiya." Yana so sa kai kamar mara gaskiya ya ce, "Amin." Tashi ya koma bakin gadon ya zaura ya kura mata manyan idanuwansa, sannan cikin raɗa ya ce, "Wai na yaro na ne?" Kanta a ƙasa tana wasa da yatsunta ta ce, "Ya bi Daddy tunda ya zo gaida Hajjaju." Ƙara sunkuyowa kanta cikin lumshe ido ya ce, "To amma dai ba wata matsala ko?" Murya na rawa ta ce, "Ba komai." Hannun shi ya sanya ya riƙo nata yana ɗan murza yatsunta a hankali.
Ya ce, "To ai mun rakiya mana irin ta masoya." Nan da nan ta kwaɓe fuska, ta yi raurau da ido alamar za ta yi mashi kuka. Ganin hakan ya sake dabarcewa, jiki na tsima. Mikewa ya sannan sun kuyo daidai kunnenta, ya tsara wa kirjinta ido. Murya a cushe ya ce, "Ki baccinki mai daɗi tare da mafarki na ina lasar waɗannan lips ɗin naki masu taushi, ummuna, ina begen da zaki zamo mallaki na." Fuzi hannunta ta yi ta rufe idanunta cikin kau da kai da mamakin ya Usman ɗin. Shi ko a jikinsa, dan dama haka yake, baya ɓoye abin da yake ji. Juyawa ya har ya je bakin ƙofa ya ce, "Please, a ajiye wayarki a kusa." Sannan ya sa hannuwansa biyu a kan lips ɗinsa, ya kissing ɗinsu, ya hura mata da bakinsa, sannan ya fice. Kai tsaye wuce FCE, inda yake koyar da masu koyon kwamfuta duk Juma'a da Asabar. Ofis ɗin Malam Bashir Bala, abokin aikinsa, ya shige kai tsaye, kasancewar nan yake zama in ya je, saboda yakan je ne saboda neman sa da suka yi ya rinka taimakawa. Bayan sun gaisa, Malam Bashir ya ce, "To bari in je kafin ka huta." Yana fita shi ko ya ɗaga kafafuwansa ya ɗora akan kujerar da ke kallon wadda yake zaune. Ya ciro waya ya kira lambar Ummul ya saka a kunne. Sai ta kusan katsewa sannan ta amsa, murya can ƙasa ta yi mishi sallama. "Wa alaiki salam hubby, ya kike?" Jin abin ce wani iri saboda ganin ta yanzu nan ya fita, amma yana tambayar ya take. Shi ya dawo da ita daga tunanin da take da cewa, "Allah ya sa ba bacci kika fara na tashe ki ba. Ki yi haƙuri, wallahi soyayyar ki ce take ɗiba na. Nake kasa jurewa, shi ya sanya za ki ga ina irin wannan abubuwa." Baki ta tura tare da cewa, "Hmm," kawai. Shi kuma ya ci gaba. "Gaskiya baby, ki daina min rowar muryarki, dan Allah. Ki karɓe ni, ki ban dama da shigo rayuwarki na cika zuciyarki da farin ciki, please." Ya san da wuya ta bashi amsa, da haka ya ci gaba da cewa, "Ki ce wani abu dan Allah, in dai kina so na yi aikin da na zo yi." Shiru da ya jin ne ya sa ɗan sauke kafarsa ƙasa. Ya zura takalmin shi ya miƙe yana makale da wayar ya fara tafiya yana cewa, "Ga nan dawowa, tunda ba za ki min magana ba. Ni ma babu abin da zan iya yi, gwara in dawo in ta zama na a gida." Daidai na ya buɗe murfin motarsa ya shiga ya rufe motar. Ƙarar rufe motar ya sanya ta tabbatar da gaske zai dawo. Da sauri cikin sanyin murya ta ce, "Ya Usman, dan Allah kar ka dawo." Komawa ya jingina da jikin kujerar motar. Ya yi murmushin jin daɗi ya ce, "Kin bar ni na fito ba biki min addu'a ba. Kuma yanzu na kira kin ƙi min magana. Gashi duka matsi nake, wani irin aiki kike so na yi a haka?" Katse shi da kai haƙuri, Allah ya ba da sa'a, ya kiyaye ka. Wani irin sanyi ya ji a zuciyarsa ya sa hannu ya buɗe motar. Ya fita mai da marfin ya rufe sannan ya ce, "Amin, to ko kefa? Yanzu ne zan yi aiki, ki kula min da kanki, sai na fito." "To a dawo lafiya," ta ce sannan ta katse kiran ta bi wayar da kallo. Tana jinjina hali irin na ya Usman, shi sam ya fiye zalama. Daga dukkan alamu shi ba irin hammanta ba ne mai haƙuri. Shakuwa mai ƙarfi ce take shiga tsakanin Ummul da sabuwar antinta Aisha Aliyu Garkuwa, wanda sukan yi waya sannan suna daɗewa suna chat. Hakan na ɗebe wa Ummul kewa kuma ta samu natsuwa saboda irin rarrashi da shawarwari da take samu daga gare ta. Sai dai kusan ko da yaushe dukkaninsu da kuka hirar tasu take karewa, musamman idan Garkuwar ta mata wata tambaya game da rayuwarta ta baya. Ranar wata Asabar Ummul ke faɗa wa antin nata za su tafi Saudi don gudanar da aikin hajji ita da Ami da ya Sadiq, kuma za su tafi ne ta International Air, da haka Dubai za su wuce, sannan daga can su dawo ƙasa mai tsarki. Addu'a ta mata sannan suka rabu. Kamar yau aikin hajji ya ƙare, don haka suka ɗunguma sai Dubai, inda za su kwana kafin da safe su wuto gida Najeriya. Wannan ya ba Ummul damar buɗe data ta yi sa'a ko antinta tana online, ta ji daɗin ganinta, saboda haka dan ta ji tana buƙatar su tattauna akan abin da yake damunta. Sallama ta yi mata bayan sun gaisa sosai ne Ummul ta fara tambayar kamar haka: "Anti, dan Allah, da gaske ne yanzu idan na sake aure shikenan na rabu da Hamma Umar, na rabu da aurensa, na tashi a matsayin matar Hamma Umar?" Tambayar ta bata tausayi duk da ta saba da shirman Ummul ɗin. Cikin sigar lallashi da ta saba da yi mata ta ce, "Me ya kawo wannan tambayar, diya?" Shagwabewa ta kamar za ta yi kuka ta ce, "Ya Usman ne ya dame ni kan maganar aure, ni kuma gaskiya ba na son kowa ko ba na so in zauna da kowa sai Hammana. An ta Aisha, wallahi ina son Hammana, duk duniya yanzu shi nake so." Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, "Haba ummuna, tun kafin gi tafiyar nan muke magana guda ɗaya, kuma kin ga dukkan mu burin mu mu samar miki da farin ciki ne. Wannan shi yasa zaki ga kowa na da burin ki aure, saboda auren shine kaɗai hanyar da zaki samu natsuwa."
Kuma ki samar wa hamman ki kwanciyar hankali. Da in kin yi aure za ki rage zubar mai da hawaye. Kuma ta hanyar auren Usman ne za ki samu farin ciki mai ɗorewa. Ƙanwata, auren Usman shine kwanciyar hankalinki da na iyayenki da kuma na yaranki. Kai har ma da na hammankin, Allah ya mai rahama. Amin ta amsa, sannan ta ci gaba, zai kasance cikin farin ciki. Kina kula mai da ɗan shi da ƙaransa. Sannan iyayenku su kasance cikin farin ciki. Kuma su manta da duk abin da ya faru a baya. Da yafe miki kuskuren ki na bijire masu da kika yi a baya. Sannan ta ci gaba da cewa, ki daure zuciyarki, na san dole zaki ji babu daɗi, kuma dole akwai ciwo a zuciyarki, amma ki daure, ki yi haƙuri, kin ji? Ƙanwata, ki yarda da auren Usman. Hannu ta sanya ta share ƙwalla da ke zubowa daga idonta, sannan ta fara typing amsa. Tuwon ta Aisha, insha Allahu zan yi haka, saboda farin cikin hammana da iyayena. Na gode da kulawar ki gare ni. Haka nan daga nan kuma hirar ta koma rarrashi saboda kukan da dukkanin su suke yi. Karfe 12 na dare jirgin su ya sauka a filin sauka da tashin jirage na Aminu Kano a cikin birnin Kano. A Tahir Guest Place suka kwana, sannan da safe suka ɗauko hanyar Potiskum. Ya Usman da ya Adam ne suka je ɗauko su, haka suka ɗungumo misalin ƙarfe 10:08 suka iso gida. Sun samu kowa cikin ƙoshin lafiya. Umar Faruk tun da suka iso ya haye jikin mahaifiyarsa yana ta bata labari na abubuwan da suka faru. Bata nan. Haka suka wani cikin nishaɗi, sai bayan sallar isha'i ne ya Usman ya mai da Halima da yaranta gida. Shi ma Adam ya mai da Antishuwa da Inna tun da unguwarsu ɗaya. Adam na dawowa ya wuce ɓangaren su da yana buƙatar hutu. Shi ko gogon Umar dama Allah Allah yake baƙin su tafi ya gana da masoyiyarsa. To yana mota ya kira wayarta, tana ɗauka ya ce, "Ki jira ni a falo, a falon nan ne." Bai jira amsawarta ba ya katse kiran. A falo ya sami tana kwance akan kujera. Yana shiga da sallama ta miƙe zaune ta amsa mai. Kusa da ita ya je ya zauna ya sauke ajiyar zuciya. Sannan ya ƙure ta da ido cikin tsananin so ya ce, "Gaskiya kira mi baby. Dama na yi ta tunanin haka." Dan murmushi ta yi, sannan kuma ta sunkuyar da kai ƙasa. Ta ce, "Ya Usman, tunda na je a wuraren ibada nake tarewa, ina yi wa hamma na addu'a da nema mishi rahamar Allah. Ko cin abinci ba na son fita. Ranar na dan fara gyangyaɗi sai na mafarkin hammana yana nuna man kai. Yana ce mai in je gare ka, kar in bari ka zubta hawaye." Sai kuma ta yi shiru tana zubta kwalla. Sai kuma ta ce, "Ya Usman, ka gafarce ni." A hankali ya sake matso ta ya kamo hannayenta duka biyu. Ya riƙe da kasalalliyar muryarsa ya ce, "Ban taba jin ɓacin rai akan duk abin da kike faɗa kin yi ba. Na sha faɗa maki komai kika yi burge ne yake, kuma komai kyau yake maki. Na gode da kulawar ki ga ɗan uwana." Shiru suka yi dukkaninsu, yana ta matsa hannunta da ke riƙe a hannunsa. Ya katse shirin da cewa, "Fata na ke da aure na." Shi kuma ya sa hannu ya ɗago fuskarta tare da cewa, "Kamar kina da magana ko?" Ƙasa ta yi da kai, murya na rawa, a hankali ta ce, "Ina so." Da sauri ce, "Kina son ni?" Ido ta limshe cikin zub da ƙwalla. Ta ce, "Ina son in ce maka na amince da maganar auren." Kasa ƙarasawa ta yi ta fashe da kuka. Jiki na rawa ya jawo ta jikinsa ya haɗa ta da ƙirjin, ya rungume ta da ƙarfinsa ta yadda har tana iya jiyo bugawar da zuciyarsa take yi. Ido ya lumshe yana jin wani irin yanayi da bai taɓa ji ba. Hakan ya saka ya kasa daurewa, shi ma ya fara ƙwallon. Kamar ya tuna wani abu ya sa tafin hannunsa ya goge ƙwallon idansa, ya sake matso ta ya ce, "Yi haƙuri kin ji, kin yi na rasa me zan ce maki da murna, amma dai na san yau matsalata ta ƙare." Sakin ta ya sauka daga kujerar, ya durƙusa ya yi sujada, ya yi wa Allah godiya, sannan ya jiyo ya zauna a gabanta. Ya ɗora kanshi a kan cinyarta kamar ƙaramin yaro. Ya sauke wannan nan nauyar ajiyar zuciya ya ce, "Ina son ki, ina ƙaunar ki." A hankali ta kai hannunta ɗaya kan gashin kansa, ta tusa yatsanta a ciki tana ɗan ture shi. Lumsa ido ya da ƙarfi yana jin wani irin abu da bai taɓa ji ba kuma ba zai iya kwatantawa ba. Ita ce ta dawo da shi daga halin da yake ciki da cewa, "Na ji daɗin samun ta Aisha garkuwa, domin koyaushe shawara ta irin ta Ami da nan ne ce, kuma in na bi ina jin daɗi." Ɗago kansa ya ƙure ta da ido, hakan ya sa ta yi shiru cikin kunya ta fara wasa da yatsunta. Shi kuwa sake tashi yayi ya zauna gefenta, sannan ya riƙo hannayenta, murya a raunane ya ce, "Na sani malayi, na san wannan ya faru da ikon Allah da taimakonta. Hakika ni dai garkuwa ta yi min rana." Sai kuma ya ɗan fusgo ta cikin tsananin shauki ya ce, "In na faɗa maki to ki riƙe min duk tsanani da wuya za na sakar maki so na, ki yi riƙo na don Allah, kar Kar na ga kin gajiya. In dai kika yi haka, so zai haɓaka, za mu ga kyan tafiyar. Da shaƙuwa aka samu yarda, har so ya sanya mana kama da juna. Shiru dai tana jin salon sanya Usman ɗin mai cike da kalamai masu sanyi. Gaba ɗaya kashe mata jiki, sai ƙara narke mashi take cikin shauƙi ya tallabo fuskarta. Ido ya kashe mata tare da kashe murya cikin raɗa ya ce, "Bisa dukan alama an yaba mini, kuma na san zan ga kyan yanayi domin kin min halin mutuntawa. Duk kin gwada min su tunda kin amince na zama mijinki. Ni ko dole na ƙarfafa so da ƙauna, na yi miki riƙon da ba shayi. Gurin zaman aurenmu in kyautata miki domin mu yi zama na faranta wa juna rai." Cikin jin kunya murya can ƙasa ta ce, "Ni na ce maka ƙwarai ina so, don haka kar ka fidda rabo. Me kake so ya zama alamar sona a gare ka? Don akwai sabuwa tsakaninmu. In ko yarda ta kake buƙata, to ka sanya a ranka ka samu. Don kai guda ne da ba ni da kamar ka, ni da Hammana da Faruk a zukatanmu." Murmushi ya cikin jin daɗi ya ce, "Ummuna, ina da matsala fa. Ban sani ba ko za ki ɗaukar nauyin yawan buƙatata. Gaskiya gwara na shaida miki tun yanzu, kar sai mun yi aure ki ce na matsa miki ko na fiye jaraba. Kuma ko a shari'ance dama in gaya miki ki san irin mijin da zaki aura." Kanta ta sukuyar cikin jin tsananin kunya, hakan ya sanya ta kasa magana, sai kai take ɗaga. Murmushi ya cikin tsananin jin daɗi ya ce, "Dole in gwada miki farin ciki na. Gaskiya kin yi, na yaba miki alƙawari kuma zan riƙe maki wurin zaman auren mu. Wallahi ba zan matsa miki ba. Zan saka ki a cikin farin ciki, zuciyarki na cire mata baƙin ciki da duk wani kunci, tunda ke ma kin yi min halacci domin kin yi riko da amana, tunda kin amince da ni." Ido ta limshe cikin sanyi da jin kasala da kalaman ya Usman ɗin nata. A hankali ta ce, "Lallai shaƙuwa tana sanya yarda a tsakaninmu. Tabbas idan na ce maka a zuciyata kai na zaɓa, ka gaskata ni ka bani dama. Amma in dai so ne, har gobe hammana ne kawai nake so a raina. Ya Usman, sai ka haƙuri da ni." Ajiyar zuciya ya sauke, sannan ya kamo hannunta ya tsaye da ita cikin mayan so da juyewar idanu. Ya ce, "Zan rayu da ke cikin amincin so da kike yi wa Hamma nama. Kawai ya wadatar da ni. Ko baki so ni ba, babu matsala, tun da kin so dan uwana, kuma na san ni ma wata rana zaki so na." Haka suka kasance cikin firarsu ta soyayya. Duk da ba komai take amsa mai ba, amma sai da suka raba dare suna fira. Sai ƙarfe 3:15 ya raka ta har bakin ƙofar ɗaki ta shiga. Yana jin kamar kada su rabu, sannan ya juya ya tafi part ɗinsu.